Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 5, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Miƙewa Mujahid ya sake yi ya shiga kicin, ba a ɗau lokaci ba ya fito riƙe da kwaf ɗin ruwan zafi ya ce, "Ina kayan shayin?" Makulli ta kwance a haɓar zaninta ta miƙa mishi ta ce, "Saboda ire-iren su Iman nake adana kayana, ba ruwana." Ya taɓa baki ya amshi makullin ya shiga ɗakinta. Closet ɗinta ya buɗe ya ga gwangwanin madara manya har biyu da Milo biyu, sai kwalin suga guda uku da kwalin Lipton. Girgiza kai yayi ya sauke madarar da Milo. Muryar ta ya ji a bayansa ta ce, "Da dai ka bari in zuba maka Mujahid, kada kai min barna." Wani kallo ya mata ya ɗebi cokalin madara har uku ya zuba. Ta buɗe baki cikin tsawa ta ce, "Kai ubanka ne ya siyo min za ka ɗiba haka? Bukar ne mai dai mai siyo min kayan shayi. Shi Ahmadu sai dai ya jibge min kayan abinci kamar mayunwaciya. Kuɗin nan fa da wahala ake samun su." Shi dai bai tanka mata ba har ya gama da shayinsa ya fita. Ta yi kwafa ta kwashe kayanta ta maida closet ɗin ta kulle da makullin tana cewa, "Ai dai gobe rana ce, daga haka ta fito falo." Har kusan azahar Mujahid na ɓangaren Inna har ya gaji da jin muryarta. Gashi bai taho da earpiece ba balle ya toshe kunnensa. Yana ƙoƙarin tashi ya je ya alwala jin an kira sallah aka buɗe ƙofar falon. Ya kalli ƙofar da sauri. Iman ta shigo falon riƙe da woma har ta rame. Ciwon kwana ɗaya sai manyan idanuwa. Ina ta saki baki ta ce, "Wace ce wannan kuma?" Iman bata ko kalle ta ba ta ajiye woma ɗin hannunta. Ina ta riƙe ba ta ce, "Ni dai na ga abin da ya ishe ni bai ishe Ubangiji na ba. Yanzu fa sai a ce jikinta ne ya tashi. Fi sabilillah dubi yadda yarinyar nan ta zabge ta koma fiyot kamar kyanwa. Haba Mujahid, duba fa, anya iyayenki na son ki kuwa 'yar nan? Haka za su zuba ido su yi ta kallon ki kina wahala. Ga magani kasa da wani malami ya kawo min a Maiduguri, an ce min babu ciwon da baya warkarwa. 50,000 aka ce za a bashi, Bukar ya mai da ni ban san abin da nake ba, kamar shi ya haife ni. Ta Rasulu ƙawata za ta cuce ni wai ake tunani, ce min fatai za ta yi min hanyar samun maganin don can bayan tsauni mutumin yake, kuma babu kalar iskan da bai warkarwa da ciwo-ciwo musamman waɗanda ma ba na Allah da annabi ba, na san mu ko asiri. Don Allah dubi fa irin yarinyar nan, amma iyayenta sun ba tsinannun Turawa ƙarfi sun amince musu 100%, Ba saurara na za su yi ba. Dubi don Allah yadda ta fizge. Lafiya muka rabu jiya fa, amma ga iska har ya tashi tun da gashi bata je makaranta ba. Mujahid ya ce, "Ina kika ce mai maganin yake?" Ina ta gyara zama ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wallahi a bayan tsauni ta Rasulu ta ce yake, sannan aikinsa kamar yankan wuƙa, sha yanzu ne magani yanzu. Duk za ta fitsare ciwon da iskar da suke jikinta," in ji ta Rasulu. Ya murmushi ya ce, "Ikon Allah, boka ne kenan." Buɗe baki ta yi ta ce, "Ka ji salaɓaɓɓe ko? Ni dai ka rufa min asiri kar ka ja min ka sa Ahmadu ya kafa min sabon babi na wa'azi. Kai yanzu fata kake in je wajen boka ɗan nan?" Ya ce, "Ato, mutumin kirki da ba zai je bayan tsauni ya zauna ba." Ta ce, "Yo ai ni ce gantalalliya ma da nake zancen nan da kai, na mance ashe ɗan aiken Turawa ne kai ma, Allah wata ran naka ya lalace, jakin dawa ya gani gida. Ba damuwa, ni da ya zame ma dole zan je samo mata magani kuma kada wani shege ya mun maganar banza."
Allah kuma ya tsine ma turawan nan dai. Iman da ke tsaye bakin ƙofa sannan ta taɓa baki ta ce, "Kar ma ki amso, ni ba zan sha ba. Daddy ya ce min daina haɗa na asibiti da na gargajiya." A fusace Inna ta ce, "Kya tsufa a gida ina kallon ki kina kallo na. Don wallahi babu namijin da zai auri ciwo da kuɗinsa ki ƙara masa da tattalin arziki a asibiti. Wallahi ba zan bari a cuce shi ba. Duk sai na zayyane masa lalurorinki, dan ni ba 'yar cin amana ba ce, ni 'yar gaskiya ce. Ke ce da ciwon ƙafa, ke ce ciwon baya, ke ce ciwon kai, ke ce ciwon mara, ke ce sanyin ƙashi, ke ce zazzaɓi, ke ce ciwon jiki. Ga shegen son jiki, sannan rufe masa da cewa duk iska ne, aljanu ne a kanki kuma za su da kan shi. Ba ruwana wallahi. Murmushi Mujahid ya miƙe ya fita don yin alwala. Iman ta mata wani kallo, ba ta son magana saboda Daddy, ta juya ta fice mata daga falonta tana murguɗa mata baki. Hatta Islamiyya Iman bata iya taje ba ranar, banda bacci babu abin da take. Zuwa lokacin jikinta ya mata sauƙi sai dai rashin ƙwari. Daddy da ke falo a study area ɗinsa ya kalla Ammi da ke falon ita ma ya ce, "6 fa ta yi madam, ba za ki tada Iman ba?" Ta kalle shi ta ce, "Kafin magariba zan tashe ta." Ya ce, "Amma jikin ba zafi ko?" Ta ce, "Eh, ba zafi, amma gaba ɗaya ta yi laƙwas, ba wani ƙwari a jikin nata." Ya ce, "Allah ya bata lafiya." A hankali Ammi ta ce, "Amin." Bayan wani lokaci ta kalle shi ta ce, "Gaskiya ni na gaji da wannan lamarin lafiya nan na Iman. Tana shan wahala sosai. Amma ko da yaushe tana cewa ita jikinta da ƙarfi, sai kuma ta yi shiru. A hankali ta ci gaba, "Gaskiya ba na son na rasa ta." Daddy na kallon ta ya ce, "Tsarin Allah shi ne daidai, ke dai ki ci gaba da yi mata addu'a ko da yaushe, wata rana sai labari, Allah zai yaye mata." Ammi ta ce, "Insha Allah." Bayan magariba Amina kicin ta ji muryar Inna a falo. Fitowa ta yi ta gaida ta da ladabi ta ce, "Sannu da zuwa Inna." Inna ta ce, "Ina mijin naki?" Ammi ta ce, "Ya fita masallaci." Inna ta ce, "Ɗazu Iman ta zo duk ta yi wani fayau-fayau da ita. Jikin ne ya matsa mata ko?" Ammi ta ce, "Eh wallahi. Amma ta ji sauƙi ma, yanzu tana ɗaki za ta yi sallah." Inna ta kasa da murya ta ce, "Yanzu 'yar nan idan shi mijin naki boko ya gama cutar shi, ya rasa shi ta ko'ina, ke ba za ki mai da hankali ki tashi tsaye ki yi da kanki da 'yarki ba? Fi sabilillahi me laifin maganin gargajiya Aisha? Komai sai a ce sai asibiti, ga na gargajiya." Ammi ta ce, "Gaskiya ne Inna." Inna ta ce, "Wallahi malamin a bayan tsauni yake." Ammi ta ɗan buɗe ido tana kallon ta ta ce, "Ga aikinsa kamar yankan wuƙa. Duk za ta fi tsare jaraban ta dawo kamar mutane, amma ni tsoron magana nake, Bukar da Ahmadu ba kirki ne da su ba. Sai su ƙare min rashin mutunci su ce boka ne, alhalin ba boka ba ne, kawai ne Allah ya yi zamansa bayan tsauni. Ta Rasulu ta sha zuwa can kuma ana kwana ɗaya da rabi a hanya kafin a kai. Tunda kika ja haka aikin san akwai ƙamshin nasara. Tafiyar kwana ɗaya har da rabi, aiko akwai nasara. Shigowar Daddy ya sa ta yi shiru. Daddy ya gaida ta da ladabi ta amsa mishi. Sama-sama tana kallon Ammi ta ce, "Kina ji ‘yar nan, bari in koma, na bar ƙofa buɗe, kada yaran gidan nan su min aika-aika. Ga dambun naman ta can a ɗaki. Dama Mujahid zai sai ƙarya yake min tun safe. Kuma na ga yana ta shige da fice, maybe dambun nama na yake son ya ɗauke. Ko shi ya isa ya kwashe min. Yanzu dai yaushe mijin naki zai koma?" Ammi ta ce, "Zuwa gobe insha Allah." Ammi ta ce, "To idan ya tafi ki taho sashi na ki same ni. Mu ƙarasa maganar a can don sirri ne." Daga haka ta nufi ƙofa. Daddy na mata sai an jima ko tanka shi ba ta yi ba. Ɓangaren su Mujahid Inna ta nufa tana cewa, Ita kuma Amina bara in je in ji ko lafiya, ban ganta yau ba. Mujahid ne zaune a falo, sai Yusuf. Hajiya na dining tana jera abinci, Rahama na taya ta. Gaba ɗaya Mujahid bai yarda sun haɗu ranar ba sai yanzu da ta riske shi a falo ta fito kicin. Inna na kallon Yusuf ta ce, "Kai, ina uwarka? Lafiyar ta yau bata zo gaishe ni ba?" Yusuf ya ce, "Yanzu da daddaren nan za ki kamo hanya zuwa nan, inna." Hajiya ta ƙaraso falon ta yi ƙasa da kai tana daga tsaye ta ce, "An yi lafiya, inna?" Inna ta ce, "Rukayya, idan Hadiza ce za ki gaida ta a tsaye sandandan haka ko?" Juyawa Umma ta yi ta koma ta ci gaba da abin da take ba tare da ta ba ta amsa ba. Inna ta ƙara da cewa, "Sannan ki yi min rai ki rufa min asiri, ki daina gaishe ni kwata-kwata a gidan nan idan kin ganni. Don Allah bana buƙata. Wannan ai kanki kike munafunta. Kuma Allah ya tsine wa gaisuwar. Wani kallo Mujahid ke ma inna fuskarsa ɗaure. Inna ta yi kwafa ta ce, "Mu zuba dai. Za mu ga mai kwashewa. Aiki magana ki ɗan ya isa aure ba dan ya tsaya shashanci ba. Za ki ji ko da daɗi ko babu." Miƙewa Mujahid ya ce, "Ke dai ba dai alkhairi ya kawo ki nan ba, sai fitina da kuma complain kawai. Haba don Allah, gaba ɗaya ba a taɓa yi miki daidai." Inna ta buɗe baki ta ce, "Ni kake zagi, Mujahid?" A fusace ya ce, "Mu bar sa a haka." Daga haka ya wuce ta kamar zai tashi sama. Yusuf ya bi shi da wani kallo. Tuni Umma ta shige kicin ranta fari fat duk da haushinsa da take ji. Yusuf ya miƙe ya ce, "Ya haƙuri, mu je raka ki." Inna ta fara matsar kwalla ta ce, "Iso, kaga abin da Mujahid ya mun ko? Da ina kusa da shi babu mai hana shi maki ni. Ina nufin ina mahaifin naku yake?" Yusuf ya ce, "Ke dai mu je, Abba bai dawo ba." Da ƙyar Yusuf ya lallaɓa ta suka fita falon. Ta ce, "Wallahi in har Mujahid zai ci gaba da zaman gidan nan sai dai ni in tafi." Yusuf ya danne dariyarsa. Suna isa fat ɗin su Iman ta buɗe ƙofa. Dadi da ke zaune yana duba laptop ya miƙe. Ganin ta ta ce, "Bukar, babu abin da Mujahid ya mance bai gaya min ba yanzun nan daga na yi ma uwarsa gyara. Sai ku zuba ko ni ko shi a gidan nan." Daga haka ta rufe ƙofar. Yusuf dai tuni ya yi gaba. Suna isa fat ɗinta ta rushe da kuka ta ce, "Sai yanzu abin ke min ciwo, Isu. Kai ka ga wahalar da ne da Mujahid, kare ba zai ci ba." Yusuf ya ce, "Sai ki haƙuri, Mujahid ɗinki ne fa." A fusace ta ce, "Mujahid ɗinsu dai, bari dai mahaifinku ya dawo zai gaya min ko shi ko ya masa rashin arziki ko kuma wallahi na bar gidan nan." Kiran isa da ake yasa Yusuf ya bar fat ɗin inna tare da Dadi ya je gun inna da Iman bayan isha. Inna ta fito daga ɗaki ta shimfiɗa tabarma ta zauna ta ce, "Wallahi Bukar, daga na ce ma Rukayya ta daina gaishe ni a gidan nan dan na munafunci ne. Shikenan Mujahid ya yi min yana wuci." Dadi ya ce, "Ki haƙuri inna, ina fita zan je in same shi yanzu." A fusace ta ce, "O babu zancen samunsa, kawai ni ba na son ganinsa a gidan ne ko kuma ni in tafi. Ai dama ya isa aure sai ya koma gidansa, ba zan zauna tare da shi wata ran ya mare ni ba. Wai ko me yasa ba ku san ciwon uwarku ba? Uwarsa fa na yi ma faɗa shi ne ya min rashin arziki haka. Kai ko ga ka zaune sandandan gabana kana bana haƙuri, ya fi ƙarfinka ne Mujahid ɗin ko kuma uwarsa ta fi taka ne?" Amadu dai bai ba yaron da ya ratsa tarbiyyar da ya ratsa jikinsa ba. Dadi ya miƙe ya ce, "Zan dawo an jima, inna." Da raka ya nufi ƙofa ta ce, "Yauwa, ka tsiye shi sai ya gaya ma ko ni sa'arsa ce kafin ya bar gidan." Shi dai bai ce mata komai ba har ya fita. Inna ta kwafa ta ce, "Zai san ya taɓa uwarsu yau." Iman dai na kwance kan kujera tana kallonta. Inna ta ce, "Ni ma na fara tsoronsa tunda abin ya zama kenan yanzu." Iman ta ce, "To ke me ya kai ki ɓangaren su?" Inna ta ce, "Ya za ki ce min haka ‘yar nan?
Da gidan ɗana kuma ki ce me ya kai ni. Iman dai bata ce komai ba, Inna ta kwafa ta ce, ke kin ga wahalar da na da Mujahid? Iman ta yi dariya ta ce, ai ke dama kullum sai ki ce kin wahala da kowa. Inna ta ce, ke na Mujahid kare ba zai ci ba, ni na san me nake cewa. Ina fatsaye bakin ƙofar ɗakin haihuwa daga safe har dare sannan aka haife shi. Sai kin ga wahalar da ya ba uwar ɗan banza. Ai ko aka haifo shi lafcece ya kusan bi wani jaririn duk ya cika asibitin da kuka. Kina ganin kin san sadauki aka haifo. Gashi jajir da shi fari hul da shi gashi kansa kuwa ga baki ya cika ga kansa baki ya cika yanda kika san ɗan balarabe. Ke ki bari kawai nan dai muka koma gida na wanke shi tas. Baki ga uwarsa ba lokacin yar siririya kamar za ta karye. Ba yanzu da ta ci kuɗin ɗana ta iya cinta ba ta koma kamar buhun masara. Kullum zan yi mai wanka da sassafe daga gidana ni ma zan yi wanka in tafi gidan Amadu yi ma fitsararren yaron nan wanka don babu abin da uwarsa ta iya wai tsoron jariri ma take don bala'i. A haka har ya wata 3 ya koma yanda kika san biredi wato ya zama wani lukeke ga kyau tsantsa ba sai uwarsa ta yi ta cika masa nono ya yi ta tumbuɗi ba duk ƙarni. Iman ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa ta ce shi yayan? Inna ta ce wallahi shi. To ni ko ina zan iya ƙazanta da ƙarni nan na taka mata birki ga uwar ƙazama har sannan tana tashan ƙuruciya ni fa ko abincin gidan bana iya ci. Ana haka har Mujahid ya kai shekara 2 ba sai na ga ana neman hallaka yaron ba, ba shi da aiki sai kukan banza fitsari a tsaye kashi a tsaye ga uban shan yogurt. To da yake bayan da na raini ubansa ba kenan baki na alaikum na ɗauke shi kin ji mafarin komawansa wajena kenan. Kuma Mujahid bai bar gona ba sai da ubansa ya biya masa kuɗin karatun likita a ƙasashen Turai bayan ya gama sakandare. To a ce ban yi wahala da ɗan banzan yaron ba kuwa tsakaninsa da iyayensa fa sai dai bayan kwana 2 ya je ya gaishe su ya dawo. Ko guda bana yarda ya taɓa min shi balle shegun kishiyoyina da duk suka mace yanzu. Allah dai ya ji kansu amma shari'ar mu da su sai a lahira. Iman ta ce ni lokacin ma ba a haife ni ba ko? Da mamaki Inna ta ce oh ka ji wata magana kamar na taɓaɓɓu wai waƙe take ko? Ke da aka haifa jiya jiya a hannuna fa kika faɗo. Ai wannan labarin da nake baki a lokacin mu duk mun ɗauka uwarki ma juya ce ba ta haihuwa. Iman ta miƙe zaune ta haɗe rai tana kallon Inna. Inna ta gyara zama ta ce an auro uwar Mujahid da shekara 3 fa ubanki Bukar ya aure ba fulatanar uwarki tana tallar nono a lokacin. A gidansa fa ta yi wannan karatun da take takama da shi. Iman ta ɗaure fuska tana kallon ta. Inna ta ce bayan an auri uwarki Aisha da 'yan watanni na tura Ahmadu ya sake aure shine fa ya auro uwar su Iso. Don a lokacin Rukayya na tashin rashin kunya duk an hure mata kunne ga ƙazanta duk ta bi ta ruɓan min da gidan ɗana. To ita kuma uwar Iso lokacin ƙawar mamanki ce kin ji musabbabin rashin shirin Rukayya da mamanki har yau. Rukayya ta dinga jin haushi Aisha tunda ƙawarta ta aure mata miji. Ke tsaya ki jin taƙaice miki a taƙaice. Iya shekaru masu yawa uwarki ta ɗauka ba ta haihu ba. Sai dai ta ci ta sha ta yi kashi duk ta yi bake-bake a gida babu haihuwa babu dalilin shi. Babu yanda ban yi da Bukar ya ƙaro mata ba amma yaron nan ya bijire min. To duk ta shanye min shi ta raba min sunansa inda bai kamata ba. Ke kin gaba Fulata ne? To wallahi ki ji tsoronsa ni dai na ƙin ƙarawa ni dai na dage roƙon Allah ba dare ba rana don Allah ya warware abin da ta yi ɗana.
To wallahi ƙarshe sai da Ahmadu ya yi 'ya'ya shida sannan uwarki ta haifo ki. Murna gun mahaifinki kuwa ba a cewa komai. Duk lokacin fa ba mu san ba lafiyayya ba ce ke ɗin. Na yi ta zuba idon zuwan ƙaninki amma shiru. Astagfirullah. Wa ya sani ma ko sai a lahira idan ana haihuwar. Tun da gashi yanzu kin doshi 20. Kuma tun da kika fara wayo Bukar ya ƙulla adashin da ba kwasa da asibiti. Shi ne ake nan har yanzu jiya yau. Ni yanzu mai kwasan ki ma nake tausayi. Wallahi kwada ya kasa riƙe ki. Wannan idan talaka kika aura ai sai dai mu zo wata ran mu ɗau gawarki muna koke-koke. To banda haka sata zai iya kai ki asibiti? Abin da Bukar ya ce min a kalla magungunan ki suna yin kusan 50,000 duk wata. Wa zai iya da wannan idan ba mai kuɗi ba irin su yaran ɗan tata? Mu dai Allah ga magare ka. Ka yaye majika ta wannan iska da ya sa ta gaba yake cutar da ita. Ita kenan gun ɗana. Iman na hararta ta ce, daga labarin yayikin wani dawo ba da labari na kamar an tambaye ki. Har na gaji da jin labarin nan a gidan nan. Inna ta ce, to wake ta wani yaya da barin gidan nan zai yi gaba ɗaya. A yau sai ya san ya taɓa uwar masu gida. Da Salama bai shigo falon, inna ta ɗauki fuska, Daɗi ma ya shigo falon. Mujahid na biye da shi a baya. Inna na ganin Mujahid ta ce, ni dai na shiga uku, mutumin nan ya fitar min a falo dan ba ruwana. Mujahid ya durƙusa ɗan nesa da ita ya sunkuyar da kansa ya ce, ki haƙuri inna. Inna ta ce, o Allah, ni dai wallahi sai na ga kamar tsoron yaron nan kuke Amadu. Ni cewa na yi ku taso shi ya bani haƙuri? Me zan yi da haƙurinsa? Idan da amana Mujahid zai dinga fifita uwarsa a kaina kuwa, ni da na ci fitsarinsa na ci kashinsa ba irin wahalar da ban yi da shi ba. Wannan wane irin fitina ne? Me yasa Yusuf baya min haka? Shi dai Mujahid bai ɗago ba. Inna ta ce, to ni dai a bar min falo na. Dadi ya murmushi bai dai ce komai ba. Abba ya ce, mu dai sai mu ce ki haƙuri, shi kuma na san maganin shi. Inna ta wani tsuke fuska bata ce komai ba. Iman dai na kwance sai murmushi take. Amma Abba na kallon Mujahid ya ce, da cikin magana wacce yake nuna da gaske yake, Mujahid, ka kula da kanka. Ya kamata ka girmama duk wani da ka gani a cikin gidan nan, sannan kuma ka daina shiga harkar da ba a sa ka ba. Wannan wace irin ɗabi'a ce? Mahaifiya ce fa a wajenmu. Ba za mu kuma taɓa iya canja ta ba, don haka ya kamata ka girmama ta fiye da yadda za mu girmama ta. Ko ba ka jin me muke gaya ma ne? Wannan ba ɗabi'ar da muka koya maka ba ne, kana ji Muhammad? Mujahid bai iya ɗago kansa ba ya ce, insha Allah. Abba Dadi ya ce, masha Allah. Inna ta yi sai taɓa baki take, uwa dai duk a banza tunda ba za ku iya koransa a gidan ba. Mujahid ya kasa da murya ya ce, ki yi haƙuri. Ta ce, tashi ka bani waje, ba dai aure za ka yi ba. Wata rana wallahi duk sai matar ta rama min abin da uwarka ta yi min a duniyan nan. Daga nan zan tattara kayana wallahi in koma gidanka da zama, duk ni zan dinga koya ma yarinyar nan. Na Rukayya za ta ji ko da daɗi ko babu. Mujahid dai bai ce komai ba. Mujahid, Abba ya ce, tashi ka ba mu waje. Miƙewa yana hararta ta gefen ido ya fice daga falon. Iman ta fara dariya ƙasa-ƙasa. Haka dai gaba ɗaya ranar ya kwana babu daɗi. Ranar Juma'a da daddare Nana zaune a falon ta, Iman kuma na kwance kan kujera, gaba ɗaya ta gaji da labarin da Inna ke bata. Tana son tashi ta wuce amma ciwon da kafar ta ke mata ya sa ta kasa tashi. Tun magariba take wajen bayan ta kawo mata abinci har wajen 9:30 yanzu. Inna ta ce, to kin ji abin da ya raba ni da uwar Dangote kenan, kuma fa lokacin kakanku bai san ina zuwa ba. Kai jama'a, na zuba farin jini gun masu kuɗi wallahi. Iman dai bata tanka mata ba, buɗe ƙofar falon aka yi, Mujahid ya shigo da sallama. Inna ta ce, dama shi kaɗai ne mai shigo min da sallama banda su o'o. Ta gefen ido Iman ta kalle ta, ya ajiye leda hannunsa ya ce, gashi. Ta jawo leda tana buɗewa ta ce, la kaza ce, kamar ya san ina marmari.
Iman ta miƙe zaune, Inna ta haɗe rai ta rufe ledar. Miƙewa Mujahid ya ɗauko filet ya ajiye gabanta, ta mayar gefe ta ce, "Ni dai wallahi kuna takura ni a gidan nan, kai da Iman, ba haka Iso da su Maimuna ke min ba. San ba su da sa ido." Ta haɗe rai ta buɗe ledar ta ɗau cinya ɗaya ta dungura masa a filet ɗin. Dariya ya ɗauka ya ce, "Ni fa na siya miki kazar, ba Abba ba." Na ta ce, "Au." Ƙara buɗe ledar ta yi ta fito da tsoka ɗaya ta manna masa a kan filet ɗin. Ta kalli Iman ta ce, "Na ga kina son albasa da kabeji, ɗauko kwanon can da kika ci abinci in kwashe miki in haɗa miki da tsoka ɗaya." Iman ta ce, "Ni na ce miki zan ci kaza?" Inna ta ce, "To na sani. Gani na yi kin zabura kin tashi kamar Bukar ne ya siyo min." Daga haka ta kai cinya baki tana ci ta ce, "Allah ya maka albarka Mujahid, da cikin jikokina ka fi jin ƙaina wallahi. Shi ya sa ma kana aure zan tattara nawa nawa in koma gidanka, na rantse." Ya zaro ido ya ce, "Gidan wa?" Ta kalle shi tana washe baki ta ce, "Gidanka." Ya ce, "A'a wallahi, ga 'yar gaban goshin ki nan ki ce kuma gidana." Ta ce, "Wace 'yar gaban goshina?" Ya ce, "Ga ta nan a zaune." Inna ta ce, "O ni gidanka zan zauna, zai fi min kwanciyar hankali. Idan matarka za ta raina ni na san za ka ja mata birki, kai da baka son abin da zai taɓa ni. Wannan salbaɓɓiyar kuma ai yunwa ma kaɗai ya isa ya koro ni. Ni fa ban jin Iman ma ta iya girki. Tunda take ko tafasasshen ruwan zafinta ban taɓa ɗanɗanawa ba." Dariya Mujahid ya Iman ta wani haɗe rai tana kallon Inna. Mujahid ya ce, "Kin ga idan ta yi aure za ki ɗanɗana idan kin koma gidanta da zama." Inna ta ce, "Ni fa ba zan zauna gidan Iman ba, gidanka zan zauna wallahi." Ya ce, "Wallahi ba za ki zauna min gida ba sai dai nata." Inna ta ce, "To me yayi zafi haka? Wannan satin idan na yi a gidanka wani satin sai in yi a gidanta. Duk da na san a rama dai zan dawo daga gidan nata, amma dole naka naka ne. Idan na koma gidanka sai in murmure." Mujahid ya dariya ya ce, "Ina ba wannan zancen. Gidan mijinta ko gidan Yusuf zai fi miki kwanciyar hankali, amma gidana kam sai dai ki hange shi daga nesa, shi ma kuma a hoto. Kin ga duk sanda mijin nata ya gaji sai ya koro ki da ita." Inna ta ce, "Wai tsaya Mujahid, da kake wannan zancen da kuɗin asibitin miji zai je ko da nawa ɗawainiyar, ka fa san irin cimar da nake ci ba na banza ba ne. Gwara dai a bar su ya ji da jinyarta, ni kuma in zauna a gidanka ko Yusuf ko kuma Maimun. Amma ina ni ina zaman gidan Iman ga yunwa da ƙiri-ƙiri. Tunda ba girki take ba sai a wani fake da ciwon numfashi kamar yadda uwarta take cewa." Fu Iman ta miƙe za ta fita cikin rashin sani, plate ɗin da ta ci abinci ta bari wajen ya zamar da ita sai ga ta rijib a ƙasa. Wani ihu ta fasa da ƙarfi tana cewa wayyo ƙafarta. Inna ta zaro ido ta miƙe da sauri ta buɗe ƙofa ta ce, "Ni dai na shiga uku da jaraba, yi maza fita da ita Mujahid, fitar min da ita, kar ma a ce a falo na ta faɗi." Miƙewa Mujahid yana mata wani irin kallo ya ce, "Ba za ki tashi ba?" Cikin kuka ta ce, "Yaya kafa na ya riƙe ba zan iya tashi ba." Inna ta zaro ido ta ce, "Ka ji ko? Mujahid ka fitar min da ita kada a sa ni a bakin duniya." Ganin da gaske ta kasa tashi Mujahid ya ɗaga ta, ta zaro ido tana yarfa hannu tana cewa wayyo ƙafarta. Inna duk ta ruɗe tana ce Mujahid ya fitar da ita. Ko fita ba su gama yi ba ta tura su a gaba ta kulle ƙofarta ta sa mukulli ta ce, "Dama kada a kuskura a ce a falo na ta faɗi. Wallahi dan ba ruwana." Mujahid ya zabga ma Iman harara ya ce, "Ba za ki tsaya da kyau ba?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi ba ƙarya nake ba yaya, ƙafar ta riƙe mun." Kalle-kallen wajen ya fara yi can ya tsaki ya ɗauke ta kamar 'yar bebi ya nufi ɓangaren su da ita gam ta riƙe shi tana rera kuka. To uwa, nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, kwana lafiya.